بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم يا معلم داود علمني، ويا مفهم سليمان فهمني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Jalla wa Ala tare da salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yau muna yammacin 25 ga watan Ramadan, hijira 1443 daga Maka zuwa Madina, wanda ya dace da 26 ga watan 4, miladiya 2022. Cikin yadda Allah da horewarsa za mu dora daga inda muka tsaya a karatun jiya na tafsiri da ake gabatarwa a wannan masallaci na Sadina Hamza bin Abdul Muttalib radiyallahu anhu. Amma kafin farawa akwai tambayoyi kamar haka. Wannan bayan sallama da fatan alkhairi yake cewa, shin malam, akwai wani nasi da ya nuna falalar wunin Lailatul Qadari bayan falalar daren Lailatul Qadr, ko aya ko hadisi wanda suke nuna falalar shi wunin ba daren ba? To nasi karara kai tsaye da yake nuna wunin Lailatul Qadari yana da wata falala, sai dai shi wunin ya samu falalar saboda albarkar daren. Idan nasi ya tabbata cewa daren Lailatul Qadri Allah ya tanadi wasu muhimman abubuwa kamar saukar mala'iku, samun aminci, gafarta zunubai da makamantansu, to wannan daren zai iya samun albarka sanadiyar makotaka da daren da ya yi. Amma dai nasi kai tsaye a ce wannan daren Lailatul Qadri Allah yana yin kaza na yin kaza, wannan babu nasi kai tsaye, sai dai almujawara, dangantaka da daren, wuni zai iya samun albarka. Na biyu kuma hadisin Imamu Muslim wanda ummuna Aisha Allah da take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yajtahidu fil ashr al awakir min Ramadan, yana jajircewa, yana ƙara ƙoƙari a kwanaki goman ƙarshe, wanda a nan kun ga bata bambance mana cewa daren goman ƙarshe ba, ta ce kwanakin ne gabaki ɗaya, wanda wannan ke nuna da dare da wunin dukkaninsu Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan ƙara ƙoƙari, wanda wannan ke nuna su ma wunin suna da albarka a madadin kuma albarka da ke cikin daren. Haka kuma hadisin itikafinsa sallallahu alaihi wasallam da yake yi a goman ƙarshe, shi ma ya nuna wunin yana da albarka, yana da falala, a tunda Annabi yakan yi itikafi a cikin kwanakin ne guda 10. Amma a ambaci wani abu a ce a wunin ga abin da yake faruwa ta fuska falala, wannan ban karanta ban sani ba, kuma Allah shi ne masani. Amma dai lalle wunin yana da falala kamar yadda daren yake da falala. So da haka duk wanda zai bauta wa Allah a cikin wannan kwanaki kada ya amfani da daren ya yasar da ranar, a'a, duk biyun mutum zai hada, saboda kowanne albarka ce a cikinsa. Ai ba ma wunin kwanaki goman ƙarshe ba, dukkanin wunin Ramadan gabaki ɗayansu suna da albarka, suna da daraja, suna da falala a gurin Allah. Allah ya datar da mai ba mu ikon bauta masa da dukkanin abin da yake so. Sai wannan kuma yake cewa, assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam lafiya da kuma imani, amin. Ya ce malam, wane matsayi mutum zai kai wanda ba za a ba shi zakka ba? To ina jin kai kake matsayin kenan ko? Matsayin da mutum zai kai ba za a ba shi zakka ba shine kawai ya zama mai kuɗi. Inda ya zama mai kuɗi shikenan zakka ta sauka da kansa, ba za a ba shi ba. Wanda shi ma mai kuɗin a wani lokaci za a iya ba shi zakkar. So da jalla wa'ala ai da ya tashi gaya mana mutum takwas da za a ba su zakka cikin Suratul Tauba ne ko?
Yake cewa innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharibina wa fi sabilillahi wa ibn sabil faridatan min Allah wallahu alimun Hakim. To a cikin wannan mutum takwas da Allah ya ƙirga har da wa ibn sabil, dan tafarki. To mai kuɗi da zai yi tafiya zuwa ga wani gari, in ya zama dan sabil, ma'ana da kuɗinsa a gida Najeriya yana da maɗuɗin kuɗi, sai tafiya ta kai shi wani gari kuma kuɗinsa ya ƙare, ko ba shi da yadda zai samu kuɗinsa ta kowace hanya, to shi ma nan za a iya ba shi zakka. Shi yasa na ce mai kuɗi ma akwai lokacin da za a iya ba shi zakka idan ya zama ibn sabil, ya zama ɗan tafarki, kuɗinsa ya ƙare, shi ma sai a taimaka masa a bashi, tun da yanzu ba mai kuɗi ba ne a garin da yake. Amma an ban da wannan, ma'aikata gwamnati, mai aiki a ƙarƙashin ka, duk wayannan masakin ne, duk za a ba su zakka, za su iya karɓa, da masu aiki a kamfanin zakkar. So da haka mai kuɗi ne kawai ba za a ba shi zakka ba. Wani bawan Allah ya zo ya ce, ya Rasulallah, ni ma a bani zakka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalle shi ya ce, to inna wala hazza li ghaniyin, ka sani dai ita zakka ba a baiwa mai kuɗi, mai kuɗi ba a bashi zakka. Amma duk wani talaka, ko yana sana'a, ko da yana da gidan kansa, ko da yana da abin da yake, in dai ba mai kuɗi ba ne, za a iya bashi zakka. Allah shi ne masani. Wannan kuma yake cewa ya halatta a yi wa foto editing a samansa, a sa masa kolo, a canza kolo ɗin shi? To matsalar hoto akwai saɓanin malamai akai. Malaman da suka ce babu laifi a yi hoto, to idan mutum ya ɗauki wannan fatawar, hoto a sa masa kala, ba za a ce laifi ba. Yawwa, in kuma an ɗauki fatawar malaman da suka haramta hoton gabaki ɗaya ma, kaga shi kenan. Tambayarsa ta biye ce, ya halatta a yi jami'i a sallar salatu tasbih? Eh, kwanaki dama wani ma ya rubuto da tambaya akan cewa salatu tasbihi yana so da Allah a gaya masa, a masa bayani akan falalarta. To ba mu samu karanta tambayar ba, sai kuma ga wannan ya rubuto shi kuma yana bayani akan ya halatta a yi jami'i a sallar salatu tasbih. Eh, ita salatu tasbihi malamai sun yi saɓani akan ingancinta ko rashin inganci. Jamhurin malamai sun inganta hadisan da suka zo akan salatu tasbih. Daga cikinsu akwai Imamu Daruqutni da Imamu Khatib al-Baghdadi da Imamu Hakim da Imamu Suyuti, hatta Imamu Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani da Imamu al-Albani, Sheikh Nasiruddin Albani. Duk waɗannan malaman sun inganta hadisan da suka zo akan salatu tasbih, kamar yadda Imam al-Baghawi ya rubuta a cikin littafin al-Masabih da kuma Mishkatul Masabih. To kuma wasu malaman sun raunana, daga ci akwai Ibn al-Jawzi, shi ya raunana hadisin, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah shi ma ya raunana hadisin, Imam Ahmad bin Hanbal da wasunsu. To wannan shi ke nuna salatu tasbih sa zaka ga wasu malaman sun ce mustahabi, wasu kuma sun ce a'a. To idan an ɗauki ɓangaren malaman da suka inganta hadisin bisa bincikensu, kamar yadda na ga mana, hatta Sheikhul Albani rahimahullah shi ma inganta hadisin a cikin Sahihu Abi Dawud. Ba zan iya tuna lamba hadisin ba, amma ya kai wajen 900 da wani abu. To so da haka idan mutum ya tafi akan fatawar malaman da suka inganta hadisin, to kaga mutum zai iya yin ta kenan, mustahabbi ce. Kuma daga cikin falalata shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar da baffansa cewar bana sanar da kai sallar da zaka riƙa yi ba, Allah ya kankare maka zunubinka na farko da na ƙarshe, da wanda ka bayyana da wanda ka ɓoye, kuma sannan Allah ya riƙa yaye maka damuwarka. To wannan shine falalata. Idan mutum ya yi ta, Allah zai yaye masa damuwa, kuma Allah zai kankare masa zunubansa na da da na yanzu. Sannan kuma cewar ya halatta a yi ta a jam'i, ya halatta a yi ta a jam'i. Duk wata sallar nafila za a iya ta a cikin jam'i, babu laifi insha Allah. Tambayarsa ta uku a cikin yake cewa idan na samu raka'a ɗaya a sallar maghrib, idan zan kawo raka'a biyu, zaman tahiya nawa zan yi?
Ita a sallar Maghrib, duk yayin da wata raka ta kubce wa mutum, ko raka ɗaya ko raka'a biyu, to in ya tashi sai ya yi zaman tahiya guda uku. Akwai inda ma sai ya yi zaman tahiya guda huɗu. Shi yasa ita sallar Maghrib ake kiranta Ummul Julusa, wato uwar zama, saboda akwai zama a cikinta da yawa. Kamar kai yanzu da kake cewa raka ɗaya ta kubce maka, to kaga idan liman yana tsaye a raka ta biyu ka same shi, to kaga yayin da ya raka ta biyu zai zauna tahiya, kai ma za ka zauna tare da shi. Sannan liman ya tashi ya kawo raka ta uku, zai zauna tahiya, kai ma za ka zauna da shi, ka samu tahiya biyu kenan. To sannan ka tashi kuma ka ci ko ɗayar ka, kai ma za ka zauna kai tahiya, ka yi tahiya guda uku. To haka idan raka ɗaya ka samu tare da liman, biyu ta wuce ka, kaga ɗayar da ka samu da liman za ku zauna ku yi zaman tahiya tare da shi. In ya sallama ka tashi ka miƙe kai karatun Fatiha da sura a bayyane, za ka zauna raka'a ta biyu ka yi zaman tahiya. Sannan kuma ka sake tashi ka kawo ɗaya Fatiha babu sura a ɓoye, sannan ka sake zaman tahiya. Nan ma kaga dai tahiya uku ce. To amma idan ka samu liman a raka'a farko ya ɗago daga ruku'u ka shiga, to kaga za ka bi liman, kaga raka'a farkon nan baka same ta ba tun da ya ɗago daga ruku'u. Kaga idan liman ya raka'a biyu za ka zauna ka yi tahiya da shi, ka samu tahiya ta ɗaya. Idan liman ya zauna raka'arsa ta uku, kai ma za ka zauna da shi, ka samu tahiya biyu tare da liman. Amma kuma a lokaci guda ana bin ka raka'a guda ɗaya. To kaga idan ka tashi nan ma za ka kawo ɗaya ka wacce ake bin ka, nan ma dai ka sami tahiya guda uku. To idan kuma raka'a ta biyu ne ka sami liman ya ɗago daga ruku'u, kaga baka da raka'a farko, baka da wannan raka'a ta biyun, domin baka samu ruku'u ba, ya ɗago ka zo kuma kaga dole ka ci gaba da sallah tare da shi. Kaga yayin da ya ɗago daga raka'a ta biyu baka da raka'a ta biyu. To idan ya zauna a raka'a ta biyu kaga zai zaman tahiya, kai ma za ka zauna da shi, ka samu tahiya ta farko. Haka nan idan liman ya kawo raka'arsa ta uku zai zauna zai yi tahiya, kai ma za ka yi tahiya da shi, ka samu tahiya biyu. Amma sallah kuma raka'a nawa ka samu? Ɗaya. To kaga idan ka tashi za ka ƙaro raka'a ta biyu Fatiha da sura, kaga za ka zauna ka yi tahiya, ka samu tahiya nawa kenan? Uku. Idan ka ta sake tashi za ka sake kawo Fatiha babu sura a ɓoye, sannan ka sake zama, ka samu tahiya guda huɗu. Ina fata an fahimta. To shi sa malamin sai kiranta Ummul Julusa. Allah ya samu dace. To sai wannan ita ce, to sai wanda yake cewa wanda tasbihi ake yi idan an ɗago daga sujjada kafin a koma? Tasbihin da ake shine idan ka yi sujjada ta farko ka ɗago kafin ka tafi ta biyu, nau'in tasbihin guda biyu ne. Ko ka yi mai tsayi shine rabbi gifirli warhamni warzuqni wahdini wa'afini. Wannan kalmomin guda biyar, rabbi gifirli warhamni warzuqni wahdini wa'afini. In ka gama sai ka tafi sujjada ta biyu. Duk tsakanin sujjada da sujjada shi za ka yi. In kuma za ka yi mai gajeren kalmomi sai ka yi ta rabbi gifirli, rabbi gifirli, rabbi gifirli. In ka faɗa su uku sai ka tafi sujjada ta biyu. In kuma liman kake bi sai ka yi ta faɗa har zuwa lokacin da liman zai tafi sujjada ta biyu. Tambayarsa ta biyu ana yake cewa idan limaminmu ya rafkana a sallar asuba zai yi zaman tahiya sai ya manta ya miƙe, shin za mu tunatar da shi ko kuwa? Eh, abin da ya kamata ku yi kenan. Sallar asubahi raka'a biyu, raka'a biyu ta cika, Liman zai zauna ya muku tahiya, sai liman ya manta ya miƙe, ko kuma kun tabbatar raka'a biyu ta cika, tasbihi za ku yi masa, subhanallah, subhanallah. In Allah ya sa ya gamsu da abin da kuka gaya masa, ya dawo ya zauna, to shi kenan. Idan an yi tahiya, bayan an yi sallama, sai liman ya muku ba'adi, tun da ya riga ya miƙe, ko da ku ba ku miƙe ba. Miƙe wasa ta jawo muku, ko ku ba ku miƙe ba, tun da shi ya miƙe. Idan zai yi sujjada ba'adi, to kuma za ku bi shi sujjada ba'adi. Idan kuma da kuka yi masa tasbihi bai karɓi abin da kuka gaya masa ba, ya miƙe ya ƙi dawo ya zauna, kuka yi ta tasbihi ya ƙi dawo ya zauna, to shikenan sai ku yi zaman ku, ba za ku bi shi ba. Ya tafi akan iliminsa, ku tafi akan iliminku. Akan iliminsa sallah ba ta cika ba, akan iliminku sallah ta cika. A shine mai ahalari ya wani lissafi a ƙarshe, ya ce wanda ya bi liman a irin wannan, yayin da liman ya tashi zai ƙaro sallah bayan sallah ta cika, sai mai akhdari ya ce mamu a bayan liman a wannan lokacin kala uku ne. Dukkanin mamu wanda suka tabbatar da cikar sallah ba za su bi liman ba, su nemi guri su zauna. Mamun da ba su tabbatar da cikar sallah ba za su bi liman don ba su da tabbas. Mamun da suke kokwanto ta cika ko bata cika ba, su ma su bi liman, ba su da tabbas, ba su da tabbas. So da haka jama'a bi su bi liman, da duk wanda yake kokwanto ta cika bata cika ba, rigar limotan liman zai shiga ya tafi. Wanda kuma dama suka su ma 'yan uwan liman ne bata cika ba, sai su bi liman. Amma duk wanda ya tabbatar sai ya zauna. Mai Akhdari sai ya ce idan na farko ya miƙe sallarsa ta ɓaci, idan na biyu ya zauna sallarsa ta ɓaci. Calculation ya ƙarshe. Kun gane dalili? Na farko wanda ya tabbatar sallah ta cika ya tashi ya bi liman, kaga yanzu shi raka nawa yake a iliminsa? Raka uku kenan. To kaga ai sallah ta ɓaci. Shi kuma na biyu da ba shi da tabbas yana kokonto, da wanda kuma dama sallarsa shi bata cika ba, idan suka ƙi bin liman su kuma sallarsa ta ɓaci. Domin ba a gina shari'a akan kokonto sai akan yaƙini. Kana kokwanton ta yi ko bata yi ba, dama dole ka ƙaro domin ka fita daga kokonto. Ina fata an gane. To wannan shine hukuncin ku idan kana bin liman. Allah ya samu dace.
Kenan ba ya sallah asuba ba?
Ba sai a barakallahu fika, ba sai a sallah asuba ba. Ita wannan tambayar ta zo akan sallah asuba, amma kowace irin sallah ce idan irin wannan ta faru shine hukuncin da za a yi, ba sai lalle sallah asuba ba. Duk yayin da liman ya rafkanuwa akan zai karo, aka tuna masa bai karɓa ba, to wanda ya tabbatar da cikar sallah ba zai bi shi akan wannan kuskure ba, tunda yana kan yaƙininsa. Kowace sallah haka za ta iya faruwa. Wallahu alam. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. To insha Allah a ci gaba da tafsiri za mu tashi kan aya ta 35 a cikin suratu Ali Imran, sura ta uku a jerin surorin Alkur'ani mai girma. Mai jalla wa ala ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم.
Jalla wa ala ya ce ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Dhurriyatan ba'daha min ba'd wallahu sami'un alim. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. جل وعلا ذرية، wannan al'umma da muka karanta tarihinsu jiya, alzuriya ce ba'aduha min ba'adin, da sashin su yake daga sashi. Wallahu sami'un alim, Allah mai ji ne masani. Idh qalat imra'atu Imran, yayin da matar Imrana take cewa, rabbi inni nadartu laka, Ubangiji na ni na yi maka alkawari, Ma fi batni muharraran, abin da ke cikin cikina ya zamo ‘yantacce mai bauta gare ka. Fataqabbal minni, Allah ka karɓa min wannan addu'a, innaka antas sami'ul alim, hakika kai ne mai ji kuma masani. To jiya mun karanta inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin. Mun ji abin da malamai suka faɗa dangane da yadda Allah ke zaɓi ga bayinsa, cewa zaɓin Allah azaliyun ne, tun kafin a duniya Allah ya zaɓi wanda zai zaɓa, ya baiwa wanda zai baiwa, ya ɗaga darajar wanda zai ɗaga, duk an gama. Abin da ya rage kawai mu idan mun zo duniya mu ci gaba da bibiyar sababi. Wanda Allah ya zaɓe shi ya zaɓe shi, wanda ba zaɓe shi ba ma yana nan. To bayan jalla wa'ala ya faɗi darajar wa'ancan annabawa guda uku tare da gidan Ali Imran, to sai Allah yake gaya mana dangantakarsu. Sai ce zurriyatan, waɗancan al'ummu da Allah ya zaɓe su, annabawa da salihin bawa Imran, zuriya ce ba'aduha min ba'adin, sashen su daga sashi. To wannan zuriya sashi daga sashi, malamai sun yi tafsiri kimanin guda uku a kanta. Akwai wanda suka fassara ta a asali zurriyatan ba'aduha min ba'd, zuriya ce sashin su daga sashi, ma'ana zuriya ce ta Annabi Adamu alaihi salam, dukkaninsu mutane ne, babu aljanu, babu mala'iku, babu wani nau'i na halitta, mutane ne. Zuriya ce ta Annabi Adamu alaihi salam. Ma'ana in kana so ka ji waɗannan mutanen da Allah ya zaɓe su wane irin jinsi ne, shin ɓangaren mala'iku ne ko kuwa ɓangaren aljanu ne? Sai aka ce a zuriya ce sashi daga sashi, ma'ana 'ya'yan Annabi Adamu ne alaihi salam, jinsi ne na mutane, ba jinsin mala'iku ba, ba jinsin aljanu ba. Wasu malaman haka suka fassara ta. Wasu malaman suka fassara cewar zurriyatan ba'dha min ba'din ay zurriya mutasha'aba, wato zuriya ce wadda Allah ya yi su bangarori daban-daban. Lokacin da Annabi Adam ya rayu, ɓangaren da ya rayu daban, zuriya ce. Yayin da Annabi Nuhu ya zo, lokacin da ya rayu, ɓangaren da ya rayu daban, shi ma zuriya ce ta Annabi Adam. Yayin da Annabi Ibrahim ya zo, ɓangaren da ya rayu shi ma zuriya ce ta Annabi Adam, amma inda ya rayu daban, kamar yadda Ali Imran su ma inda suka rayu daban. Wasu malaman sun fassara ta da cewa zuriya ce mutasha'aba, zuriya ce ta dan adam, amma ɓangare daban-daban Allah ya zazzabe su, kowa da inda Allah ya zaɓe shi yasa ya shuhura, kowa da lokacin da Allah ya zaɓe shi da lokacin da ya shuhura. Kamar yadda muna iya ganin wannan a rayuwa, zaka ga shekara 100 an ce wani Allah ya zaba ya fifita, bayan shekara 100 sai ka kuma sake zabowa ne, kila bayan kwana 10, kila bayan shekara 20. To shine wasu malaman suka ce abin da Allah yake gaya mana, waɗannan bayan Allah su huɗu ba a lokaci guda suka rayu ba, ba a rana ɗaya Allah ya zaɓe su ba. A zuriya ce mutasha'aba ba'dha min ba'd, zuriya ce da Allah ya zaɓe su guri daban-daban, inda Annabi Adam ya rayu daban, Annabi Ibrahim inda ya rayu daban, Annabi Nuhu inda ya rayu daban, haka kuma salihin bawa Imran shi ma inda ya rayu daban. To wasu malaman sun ce zuriyatan ba'dha min ba'd, suka ce zuriya ce mutanasira fi din. Wa'annan al'ummu da Allah ya zaba guda huɗu, Allah ya ga mana zuriya ce wadda dukkaninsu sun taimaka wa addini. Ma'ana addinin da suka taimaka Allah ya zaɓo su ne dama don su yi aikin. So da lalle ko Annabi Adam alaihi salam shine asalin halitta. Annabi Nuhu kowa ya san aikin da yayi, shekara 950 yana kira a zo a bautawa Allah, kaga lalle wannan ya taimaki addini. Annabi Ibrahim alaihi salam ƙalubale har aka jefa shi a wuta, shi ma wannan lalle ka san ya taimaki addinin Allah. Ali Imran kuma matarsa ta zama masa alheri kamar da za mu karanta a gaba. To wasu malaman sun ce zuriyar da Allah yake nunawa ai zuriya ce mutanasira fi din, zuriya ce da suke taimakon addini, sun taimaki addini, Allah ya zaɓe su. To wasu malaman kuma suka ce kamar yadda Imamu Shaukani shi a cikin tafsirinsa sai ya ce zurriyatan ba'daha min ba'din fi niyyati wal ikhlasi wal amali wat tauhid. Shi kuma abin da ya fassara kenan. Imamu Shaukani ya ce waɗannan jama'u da Allah ya zaɓe su, Annabi Adam alaihi salam, Annabi Nuhu alaihi salam, Annabi Ibrahim alaihi salam, Ali Imran, su hudun nan zuriya ce ba'aduha min ba'din fin niyyati wal ikhlas. Zuriya ce da suke da kyakkyawan niyya, dukkaninsu kowa kuduwa zaka ga kyakkyawan niyyarsa, kuma kowannensu yana da ikhlasi, yin abu dan Allah, kowannensu yana da tauhidi, kowannensu kuma yayi aiki don taimakon addini. To wannan fassara ta ƙarshe ta fi dacewa, domin kuwa dukkaninsu kuwa ka koma tarihinsa za ka ga ya yi kyakkyawan niyya, za ka ga ya yi ikhlasi, ya yi aiki tukuru, ya kaɗaita Allah. To wannan kuma shine darasin da ake so mu ma mu ɗauka. Mu ma idan muka zo zurriyatan ba'dhuha min ba'din, to shikenan sai mu siffanci da wannan siffa wajen kyakkyawan niyya da yin ikhlasi da yin aiki da kaɗaitar Allah. Malamai suka ce wannan zuriya ba tana nufin jini da jini ba ne. Kamar da jalla wa ala yake faɗa cikin suratul Tauba, yace almunafiquna wal munafiqatu ba'dhuhum min ba'd. Kaga can ma irin wannan ce, munafikai maza da munafikai mata sashin su daga sashi yake. To kaga su ma an siffanta su sashi daga sashi, ba ana nufin wai iyayensu ɗaya, jininsu ɗaya, tsatsinsu ɗaya ba, a'a, munafincin ne ya haɗa suka zama ba'dhum min ba'd. Almunafiqat almunafiquna wal munafiqatu, munafikai maza da munafikai mata, sai Allah ce ba'dhum min ba'd, kamar da nan aka ce dhurriyatan ba'dha min ba'd. To su ma sashi da sashin ba sashi ne ta fuskar jini ba, a'a, munafincin ne yasa suka zama zuriya ɗaya. Kamar yadda nan Annabi Adamu alaihi salam da Annabi Nuhu alaihi salam da Annabi Ibrahim alaihi salam da Ali Imrana, su ma zuriyar ba ana nufin jini ba ne, imani da ikhlasi da tauhidi da aiki saboda Allah shine yasa suka zama sashi da sashi. Kamar da yanzu muke a masallacin nan, dukkaninmu nan ina jin ba wanda suka haɗa jini da wani a yanzu dai kusa ba mu can nesa idan an tafi ba. A kusa kusa da yanzu ba wanda ya ce wani ya san mahaifin wani ko wani kanin mahaifin wani ko ba mu da wata, ba mu da ita a nan masallacin. Amma dukkaninmu gashi mun zo zurriyatun ba'dha min ba'd, zuriya ce mu guda ɗaya, sashin mu daga sashi. Me ya haɗa mu shine imani da ikhlasi da tauhidi da aiki saboda Allah, ba shikenan ba. To wannan fassarar da
Dacewa da abin da sauran malamai sun faɗa cewa wayannan bayan Allah zuriya ce ta fuskar imani, zuriya ce ta fuskar ikhlasi, zuriya ce ta fuskar aiki, kuma zuriya ce ta fuskar tauhidi. Kamar yadda kuma haka ya kamata mu zama al-muslimu aqul muslim, mu zama musulmi dan uwan musulmi, mu zama zuriya ne ta ɓangaren ikhlasi da aiki da tauhidi da kuma jajircewa. To wannan shine abin da malamai suka faɗa dangane da fasarar wannan zuriyatan ba'dha min ba'd. Jalla wa ala sai ya ce wallahu sami'un alim, Allah mai ji ne kuma masani ne. To wannan kalmar Allah mai ji ne masani ne, malamai sun mata tafsiri guda biyu. Tafsirin farko, wasu malamai suka ce wallahu sami'un alim, Allah mai ji ne ga dukkanin al'ummar da duk ayar da muka karanta a baya. Allah mai ji ne ga waɗanda wato suka ɓoye abin da ke zuciyarsu, qul in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamu Allah. Allah yana ji da abin da mutane suka ɓoye da abin da suka bayyana. In sun faɗa sami'un ne, in sun ɓoye alimun ne. Tazil ne. Sun ɗauki sami'un alim a matsayin amma. Duk ayar da muka karanta a baya, idan ka ɗauko ta ka jona ta da wannan siffar da Allah ya tabbatar wa kansa, za ka ga ta dace a cikin sami'un ko ta dace a cikin.
Kaga idan muka ɗauki qul in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamuhu Allah, ko ku ɓoye ko ku bayyana Allah ya sani. To kaga wannan idan an ɓoye yana cikin ilimin Allah, Allah ya sani. Idan kuma mutum ya bayyana, sami'un, Allah yana ji. Idan kuma muka ɗauki qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum, ita ma idan kuna son Allah ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan mun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya sani a cikin iliminsa, yana ganin mu. In ma ba mu bi shin ba, ya sani. In wani abu muka faɗa, ya ji. In ma ba mu faɗa ba, ya san abin da muka ɓoye. To haka nan wannan ma inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran alal alamin. To zuriyatan ba'dha min ba'din, zuriya ta fuskar ikhlasi, ta fuskar tauhidi, ta fuskar aiki, ta fuskar imani, duk waɗannan Allah ya san su, kuma sannan Allah ya ji su.
Lokacin da suke wannan aiki da lokacin da suke ikhlasin da abin da suka ɓoye a zuciyarsu. To shine tazyilul aya da malamai suka yi cewar Allah yana tabbatar wa kansa siffar ji da siffar sani a dukkanin abin da muka karanta a baya. In ka ɗauka siffar Allah za ta shiga ta ji ko kuma ta sani. To wannan shine abin da malamai suka faɗa a wato am. Amma wa bil akhas, a dunkule sai suka ce inna Allaha sami'un alimin iz qalat imra'atu. Wallahu sami'un alim yana da alaka da iz qalat imra'atu Imran. Allah masani ne, Allah mai ji ne yayin da matar Imrana ta ce. An fahimta? Shine suka ce sila ce. Wallahu sami'un alim, Allah mai ji ne mai sani. A ina? Iz qalat imra'atu Imran, yayin da matar Imrana ta faɗi wannan maganar, Allah ya ji ta kuma Allah ya san abin da ta faɗa. Tun kafin ta faɗa abin da ke zuciyarta Allah ya sani. Yayin da ta furta maganar Allah ya ji. Sai suka ce wallahu sami'un alim sila ce da wannan ayar da take iz qalat imra'atu Imran. To wallahu sami'un alim, Allah ya ji ya san yayin da matar Imrana take faɗin wannan magana. To wannan matar Imran, kamar yadda malamai na tarihi suka faɗa, Muhammad bin Ishaq ya kawo a cikin sira cewar ita matar Imran wata baiwar Allah ce wadda ake kiranta Hannatu bintu Faqus. Wannan baiwar Allah Hannatu, wanda ake cewa Hanne da Hausa kenan ko? Eh, sunan kakata, Allah gafarta mata, Allah ya mata rahama, Allah ya mata afwa, mahaifiyar mahaifiyata, Allah ya gafarta mata. Hannatu bintu Faqus ita ce kakar Annabi Isa alaihi salam. Kaga sunan kakar Annabi Isa ya daidai da sunan kakata. Na ji daɗi ko ban ji daɗi ba? Ta fata na Allah sa ni ma ne aikin da zan samu daraja irin na Annabi Isa ɗin ko? A ko kakan mu ɗaya da shi misali, in baka aiki ba wuce ka zai baka. Wato na faɗa ne dan ka san wani zai ce ai da kakana da kakansa duk ɗaya. Ba maganan kaka bane, magana ne an yi aiki ko ba ai ba. Kun gane da na faɗa ba wai wani tun ƙaho bane. A hayo Allah, ina ruwan Allah. Ko dan na ce kakar Annabi Isa irin sunan kakata ne, ina jin daɗi dai, amma dai aikin shi ne zai nuna ina mutum zai samu kansa. Kar ka yi tunƙaho da mahaifinka, kar ka yi tunƙaho da aikin waninka, ka yi tunƙaho da aikinka. Kullum a duniya kar ka damu da cewa ai babana ne wani, a'a, kai ɗin kuma waye kai? Ai babana ne malam, to kai fa? Ai babana ne alaji, kai kuma fa? Ai babana ne gwamna, kai kuma fa? Ai babana ne ciyaman, kai kuma wane ne? Duk ba wannan bane abin tunƙaho. Tunƙahon shine kai ka zama. Duk wanda ya ce shi ɗan wane ne ba kowa bane, amma ka zama kai ne wanan, to shine abin da ake so. An je lahira bala ce kai ɗan alaji ko kai ɗan gidan malam, a'a, magana ce ta kai waye kai, malam ne, to ko da mahaifinka wani kafiri ne ma, kafircinsa daban, kai kuma daban. Allah ta zir waziratun wizra ukra, wata rai ba za ta ɗauki laifin wata ba. To ita wannan bayar Allah Hannatu bintu Faqus, kamar yadda tarihi ya nuna cewa Ibnu Kathir ma ya kawo shi a cikin tafsiri, cewar bayar Allah ta daɗe ba ta haihu ba. Daga baya sai kuma Allah subhanahu wata'ala ta roƙi Allah, Allah ya bata ciki, Allah ya bata juna biyu. Bayan ta samu cikin sai kuma mijin nata Imran sai ya rasu. To yayin da ya rasu sai ta shiga damuwa da irin halin da kowace mace za ta shiga damuwa, mace da juna biyu mijinta ya rasu, ko a yanzu ne akwai damuwa. Babbar damuwar kuma shine cewar yaro bai san mahaifin, bai ga mahaifinsa ba. Za ga iyaye mata idan yaro irin kafin a haife shi mahaifinsa ya rasu, sai ga ana ta kuka ana kallonsa, yanzu bai ga mahaifinsa ba, tana ta irin wannan, gashi dai da mahaifin. To Hannatu ita ma sai ta shiga damuwa, yanzu wannan cikin da zan haifa mahaifin yaron bai gan shi ba, shi ma yaron bai ga mahaifinsa ba. Lallai a zahiri akwai tausayi, ka taso a ce kana cikin mahaifinka da sai ka ta mamaya kalan baban na, musamman a wancan lokacin da ba hoto bare ya ajiye maka kaga irin kalarsa. To wannan damuwar da ta shiga, a madadin ta tsaya damuwa ta kashe ta, ko kuma ta je ta jawo kanta hawan jini irin yadda ake yanzu, sai ta ga kawai bari ta koma ga Allah.
Komawarta ga Allah shine ta yi wa Allah alkawari, shine alkawarin da ta yi. Allah ya ga abin da ta yi abu ne mai kyau, ya kamata a hakaito shi a cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin mata a cikin wannan al'umma su ɗauki darasi abin koyi. Shine jalla wa ala ce idh qalat imra'atu Imran, shine Allah zai ga mana alkawarin da ta yi lokacin da take da cikin bayan mijinta ya mutu. Allah ya ce tuna yayin da matar Imrana ta faɗa, me ta faɗa? Sai ta ce rabbi inni nadartu laka ma fi batni muharraran, Allah na yi maka alkawarin abin da ke cikina. Wannan ya tabbatar a lokacin akwai cikin ko babu cikin? Akwai shi. Bayan ta samu ciki ta yi wa Allah wannan alkawarin. To ko bayan ta samu ciki mijinta ya rasu. So da sai ta ce Allah ne maka alkawari ma fi batni, abin da ke cikin cikin nan nawa, muharraran, Allah ka sanya shi ya zama ‘yantacce. Kalmar muharrar shine dukkan wanda baya ƙarƙashin bauta. Kalmar muharrar tana nufa mutumin da yake yin abu dan Allah. Sai ta ce Allah ka sanya abin da ke cikina ya zama kubutacce da ƙangin bauta, ba zai zama bawan wani ba, amma ya zama bawanka, ya zamo in zai bauta maka kuma Ubangiji ya bauta maka domin ka da ikhlas. Kalma haka ta ɗauka. Ku duba yadda tsarkin niyya, tsarkin zuciyar ita wannan mata Hannatu bintu Faqus, matar Imran. Wannan malamai suka ce iya kalmar da ta faɗa ma fi batni muharraran fataqabbal minni shike nuna tsarkin zuciyarta. Akwai kalmar da mutum zai faɗa, iya kalmar da ya faɗa yake haska maka abin da ke cikin zuciyarsa na kyau ko na lalacewa. Akwai wanda zai furta kalma, kana jin kalmar kasan kai wannan abin da ya kulle a ransa ba alheri ba ne. Akwai kalmar da mutum zai furta, kana jin ta kace wannan akwai ƙanshin gaskiya a cikin zuciyarsa. Allah kuma shine masani da abin da yake ɓoye. To Hannatu yayin da tace ma fi batni muharraran, Allah ne maka alkawari abin da ke cikina ka sanya shi ya zama mai bautarka kuma bauta da ikhlasi. A ƙarshe ta ƙasƙantar da kai ta ce Allah ka karɓa mu. Wannan kalma ta nuna tsarkin zuciyarta da kuma kyakkyawan niyya da ta kulle akan ɗanta. A ƙarshe ta sake cewa innaka antas samiul alim, Allah kai ne mai ji masani. Shi yasa malamai suka ce tazyilul waccan aya da muka gama, dhurriyatan ba'dha min ba'din wallahu samiun alim, ya dace da abin da ta sake faɗa innaka antas samiul alim. Allah kai ne mai ji, ka ji abin da na furta. Allah kai ne al'alimu, ka san abin da yake cikin zuciyata na yadda nake so ɗan nan ya zama mai wata gare ka. To a nan malamai suke cewa wannan baiwar Allah abubuwa guda biyu za a duba a cikin rayuwarta, ta taka rawar gani. Wanda darasin farko da ya kamata mata su ɗauka a wannan zamani da Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana hikayar shine duk yayin da mace ta shiga kunci, musamman irin matan da mazajen suka mutu suka bar su da ciki, mafita shine ki mai da al'amarin ki zuwa ga Allah, kamar yadda Hannatu bintu Faqud ta mai da al'amarinta zuwa ga Allah lokacin da ta samu damuwar mijinta ya mutu kuma ga ciki. Darasi na biyu da ya kamata mata su ɗauka, a madadin wannan baƙin cikin da tunanin ya zaki wajen tarbiyya, ɗan nan ya za a yi a riƙe shi, ke ma ki duba abin da za ki iya ke tawassuli da shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, domin jalla wa'ala ya duba tsarkin zuciyarki da gaskiyar abin da kika kulle, to Allah sai ki ga ya ba da mafita akan wannan ɗa da zaki haifa ko kuma wannan ya da zaki haifa. Domin bayan Allah da yawa bayan wannan bayar Allah Hannatu bintu Faquz sun yi tawassuli da ayyukan alkhairi akan ƴaƴansu, Allah subhanahu wataala kuma ya amsa musu. Sayyidina Abubakar as-Siddiq radiyallahu an, kun gan shi ne shine na ɗaya a cikin wannan al'umma idan ka ɗauki annabin al'ummar sallallahu alaihi wasallam, babu wanda ya kai shi daraja. Malaman tarihi suke cewa tun a jahiliya mahaifiyarsa tana yin wabi. Ai an san wabi ko? A haifi yaro ya mutu, a haifa ya mutu. Tun a jahiliya ba musulunci. Yayin da ta samu cikin sayyidina Abubakar, sai Allah ya kaddara da ta haife shi, ran da ta haife sai ta ɗauke shi ta tafi da shi Ka'aba. Ta je ta ɗauko dinare guda biyu ta jefa cikin Ka'aba. Dama haka suke tun a jahiliya an za su yi tawassuli, tunda sun yadda ɗakin akwai mai shi shine Allah. Falyabudu rabb hadal bait, suna sun san mai ɗakin.
Amma dai bauta masa ne sai sun bi ta kan gumaka. Da ta je sai ta ce, "Ubangijin wannan ɗaki, ‘'ya'yana idan na haifa ɗauke mun su ake, so da ka ga sadaka nan na bayar, a taimaka a bar mun wannan ɗa." Kaga tawassuli ta yi. Ku duba tawassulin ma ba shari'a, tun a jahiliya fa ake ga muku, ba musulunci, domin an ɓata musuluncin da ya wuce, kuma wannan na Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zo ba. Lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 2 a duniya, domin tsinansa da sana Bakar shekara 2 ne. Amma sai ta yi tawassuli da wannan aikin alkhairi, ta zuba dinare guda biyu, ta ce, "Ana ɗauke mun ɗa, ma'ana 'ya'yan da na haifa suna mutuwa, ina roƙonka a bar mu," domin sun san Allah shine Allah. Duk da ba sa bauta masa fa, in masifa ta zo gurin Allah suke komawa. Ku duba da Allah ya karɓa aikinta, sai ya bar mata ɗan. Bayan barin ɗan ma aka sa masa albarkar da ta fita kowa a cikin wannan al'umma in banda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ban san ko kun gane me nake cewa ba. Ku duba aikin da ta yi. To kullum ina faɗa, ina matar da take wabi, ke ma ki tawassuli na wannan babu sannan Abubakar, ke ma ki. Ita fa tun a jahiliya ba musulunci ta yi, bare ke da yake cikin musulunci. Illa iyakaci kawai abin da muke nema gare ki in zaki tawassuli, al-ikhlas, ki tsarkake niyya, kamar yadda babu sannan Abubakar ta tsarkake niyya ga Allah, kuma Allah ya bar mata shi har ya sa masa albarka. Kamar yadda Hannatu bintu Faqu ta tsarkake niyya ga Allah, har Allah ya bata ya kuma ya sa mata albarka. To wannan aikin yana daga cikin abin da ya kamata mutane mata, musamman mata, wannan darasin da mata ne, ya kamata su ji su kiyaye. Da yawa za ga mata da an mutu an basu, sai kuma a ta ya za a duk sai su manta da Allah. La, koma ga Allah, baiwar Allah. Yanzu shikenan ya mutu, dama a gidan haya muke, ya zami? Yadda za ku yi shine ku koma ga Allah. Danginsa dama ba so na suke ba, ko suna son ki ba su yi sasi miki ba abinda Allah bai yi ba, ki rabu da su ki koma ga Allah. Wannan darasin na mata ne zalla. Wannan darasin mace ta koma ga Allah. Ga abin da waccan baiwar Allah ta yi, babar Sayyidina Abubakar, ga kuma abin da Allah subhanahu wata'ala ya mata. Banda sauran bayan Allah wanda suka yi tawassuli. Imamul Bukhari wannan da muke ganin sa, wannan bawan Allah wanda duk duniya ba inda zaka je a ce ba a san shi ba. Idan ka cire littafin Alqur'ani, musulmi ba su da littafin da ya wuce littafin Sahihul Bukhari. Wannan bawan Allah shi ma mahaifiyarsa tawassuli ta yi. Tawassuli har kala biyu. Mahaifinsu lokacin da zai mutu ‘ya'ya biyu ya bari, da shi Imamul Bukhari Muhammad bin Ismail, da yayansa kuma Ahmad bin Ismail. Kaga babansu ma salihin bawa ne, malami ne, ya saka Muhammad, ya saka Ahmad, ya saka Muhammad. Ina kai ma idan an haifa maka tagwaye guda biyu mazaje, ka ce ɗaya Ahmad ɗaya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duk ka samu sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko ka ce ɗaya Sayyidina Abubakar ɗaya Umar, duk ka samu su. Ko ka ɗauki kowane sahabi, ɗaya Abdurrahman bin Auf, ɗaya kuma Talhatu bin Ubaidallah, ko ɗaya wane ne, duk dai. Ai ba sai lallai ne wai Hassan da Husaini zaka. To ai su Hassan da Husaini ma da muke sakawa, ai su ba tare aka haife su ba. Sayyidina Hassan ɗan gidan na Faɗin ba su muke koyi ba, ai ba tare ta haife su ba. Tsakanin Hassan da Husaini akwai shekara ɗaya, sai da aka haifa Hassan, shekara ta dago sai aka haifi Husaini, ba rana ɗaya ta haife su ba. Kaga na faɗin mai tai kenan a Hausa, ku gaya min da Hausa mai tai kwanika, eh, abinda mata ba sa so, kwanika ta yi. Ta haihu wannan shekarar, shekara mai zuwa ta sake haihuwa. Ina matan yanzu, kwanika. To kaga na faɗin ba ta haife su ba, daban-daban ta haife su. Ɗaya aka sa masa Hassan, ɗaya aka sa masa Hussein. Wato ina son ga mana, in kana sakawa ne Hassan da Hussein saboda kana jin tagwaye aka haife su, to ba tagwaye ba ne. Don in haifa maka tagwayen, kai ma ka duba duk sunan wasu mutanen kirki kasa, ko an haifi maza biyu ka ce ɗaya Bukhari ɗaya Muslim. Domin shi za mu zo, za mu je wa inni sammaituha Maryam, za mu ji abin da malamai suka faɗa. Ita ta sa wa ‘yarta suna, ba Allah ne ya ce na Maryam, a ita ta faɗa. Za mu zo kan babin sunaye. Nan dai munasaba ce ta kawo mu gurin cewar Imamul Bukhari da shi da yayansa Ahmad da Muhammad, mahaifinsu da zai rasu ya ce da mahaifiyarsu, "To zan mu rasu, zan bar duniya, amma dai ga 'ya'yan nan ki kyautata tarbiyyarsu, su an riga an haife su." Mahaifiyarsu Imamul Bukhari, saboda ta karɓi wasiyar mahaifinsu, ta riƙe amana, bayan rasuwarsa sai ta ga abin da za ta yi, Ta fara ɗiban yaran nan ta tafi da su harami, ta je ta yi bautar Allah, ta roƙi Allah, ma'ana ta kai su inda ɗakin Allah yake. Kai ka ce ta kai su inda Allah yake, misali nake faɗa, misali nake faɗa. Ko mu yanzu idan gumu ta gumu sai mu ce bari tafi umara, ya je inda Allah yake misali ko, amma ko ina Allah yana nan da ilimin sa. An gane abin da nake nufi? Ba ana nufin wai a can Allah yake, mana ana jin tun da ɗakin Allah ne bari a je gurin a yi tawassuli tun da guri ne na amsa addu'a. Haka babu su Imamul Bukhari ta ɗaibe su biyu da Ahmad da Muhammad. Lokacin Imamul Bukhari gaba ɗaya shekararsa 11 da ta je ta yi ɗawafi, ta yi addu'a, ta roƙi Allah, to ya Ubangiji ga amana da aka bamu, Allah ka bani ikon tarbiyya irin wannan abubuwan da za ta da. Imamul Bukhari sai ya ce to ni umma abanni a garin nan, dan ni wannan garin naga akwai malamai, ya ga tunjimin malamai malam, ya ga ƴaƴan sahabbai da jikokin sahabbai, ya ga to fa shi ya zo ya ga gurin karatu. Ta ce a bai ce a ƙyale shi. Ta ce to shikenan, shi ko Ahmad aka dawo da shi. Kaga Muhammad shine mai rabon. Da ya zauna a harami yana karatu a gurin malamai, yana karatu a gurin malamai, da yake Allah ya sa masa albarka. Yana da shekara 14 ya rubuta littafinsa na farko, Tarihul Kabir. Shekara 14 ya rubuta littafin farko. Kun san me a cikin littafin? Al-Insaf, wato tantance maganganun sahabbai da maganganun tabi'ai, ka aje a haɗa su guri ɗaya. Tarihul Kabir. Mahaifiyarsa da bata wannan tawassulin ba, ta zauna da shi a garin su Bukhara, ba dole ba ne samu wannan albarka. Asali ita ta kamun kafa ga Allah, sai Allah ya dora ɗanta akan layi. Ku duba yanzu duk abin da mu ce rawahul Bukhari fa sai fa Allah ya bata lada, domin ita ta aikin da Imamul Bukhari ya zama Bukhari din. Man sanna sannatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah. Ku duba aikin da ta yi, ku duba aikin da ta yi. Ga ɗaya daga cikin malaman Imamu na Malik, Rabi'atul Ra'ayi. Wannan bawan Allah shi ma Rabi'a ɗin, mahaifinsa shine ana Farukh, ana ce masa Rabi'atu bin Farukh. Lokacin Bani Umayya ne, ma'ana shekara wajen 80 ma bayan hijira, duk ma sahabbai sun kusa karewa ko kuma saura 'yan kaɗan. Shi Farukh ɗin mahaifin Rabi'a, lokacin da aka sa shi a cikin sojoji da za su tafi yaƙi a daulatu Bani Umayya, to kuma aka tafi ba wai a je wata biyu uku a da ne, sai ran da Allah ya kawo musulunci ake tafiya tallan san aka sa gabas sai inda ƙarfi ya ƙare, wani ya mutu a can sai dai aiko gida ya mutu, haka za a yi ta tafiya. To zai lokacin akwai cikin Rabi'a, sai ke ce matarsa, to zan tafi, ga dinare 30,000 na ban miki shi, kya ci gaba da rayuwa da abin da Allah ya baki, in Allah ya dawo da mu da rai to shikenan, ba mu dawo ba dai shikenan dai. Ko abin da ya ce mata kenan, ga kuɗin da za ku ci ku shani na tafi, bai ce mata kuma ma shi. Kun ga Imam Bukhari mahaifin sai da ya ga mahaifiyarsu mai ta kula da tarbiyyarsu, amma shi Rabi'atul Ra'ayi mahaifinsa kawai cewa ga kuɗin da za ku ci. Da ya tafi wannan yaƙi bai dawo ba sai bayan shekara 27. Ran da ya dawo garin Madina, yana zuwa da daddare shigo, yana ƙwanƙwasa gida yana shiga, sai ga Rabi'a ya fito, ɗansa da aka haifa baya nan shekara 27. Rabi'atul Ra'ayi yana fitowa sai ga wannan dattijo Faruk ya riƙe shi, ya ce malam wani irin abu ne za ka shigo min cikin gida da daddare? Shi ma sai ya cikume shi baban nasa, ya ce kai zan ci kuma ka shigo min gida da daddare, kai ka shigo gurin matata. Kicici kicici ana ta abu tun da dare ne. Labari ya ji kunnen Imamu na Malik. Shi kuma Imamu na Malik ɗalibi ne fa na wannan Rabi'a ɗin. Malaman Madina duk sai suka to, aka zo ana rigima da malam. Wannan malam ɗin malam Rabi'a. Malamai ya malamin za su goya, malam dattijo ya aka ka shigo kaza kaza. Imamu na Maliku saboda nutsuwarsa sai ce jama'a dai ayi shiru, ayi shiru jama'a, ba wai rigima bace ba hayaniya ba. Imamu na Maliku sai ce dattijo me zaka ce akan wannan gidan da ka shigo? Sai ce wannan gidan gidana ne. Ya ce ta aka yi zama gidanka? Sai ce na tafi tun tsawon lokaci ban dawo ba sai yanzu.
Sai ya ce to ta kaga duk basan ta kaga su basan tarihin malam ya aka ba, su dai malam ya karantar da su. Sai ba mu na Maliku ya ce to abinda za a yi malam, tunda aka ba su tambayi malamin su ba, ko ba su ce malam ya aka yi ba, ai ba kunya. Shi wannan dattiji suke tuma, suka ce to abinda za a yi, ka zo mu tafi gurin shugaba alkali kenan ya mana hukunci akan wannan abu. Yana faɗo wannan kalmar sai mutumin ya ce ya za in tafi bayan gidana ne da na tafi na bashi sama da shekara 27. To wannan kalmar da ya faɗa, matarsa tana ɗaki sai ta ji maganar, tana ji sai ta ce a ku tsaya in zo. Babar Rabi'a sai ta fito ta ce wannan bawan Allah da kuke faɗa kuke ji wannan dattijan shi ne mijina, ya tafi ya banni da cikin wannan malamin naku Rabi'a shekara 27, na ji muryarsa shi ne dawo. Nan take da Rabi'a da ma suka rungumi juna suna kuka suna godewa Allah. Bata gaya masa wannan ɗan naka ga matsayinsa a Madina ba, bata gaya masa wanda suka zo rabo su wani ba ne, ta shiru da bakinta. Ya rungumi ɗansa sai suka shiga gida. Shi Rabi'atu Ra'a yana munna ya ga mahaifinsa, mahaifi yana munna wannan ɗana ne, dama da daddare ne. Ya ce mata wannan ta ce ɗanka ne da ka tafi ka bani da cikinsa. Ya ce Allah ya miki albarka, ya gode mata. Ya ce to dirhami 30,000 da na baki wani ya saura ne ko sun ƙare? Halin kenan. Ya ce akwai saura ko sun ƙare? Wato yayin da na karanta wannan kissa sai na tuna kissar wata mata da ta tana neman fatawa, take cewa ita abin da yake haɗa ta da mijinta, in ya bata kuɗin cefanen ya zo cin abinci sai ya kwatanta abincin nan kamar nawa aka kashe, idan da canji sai ya ce ba da canji na. Ta ce akwai wadanda ta yi wake da shinkafa, da ya zo ya ƙirga ya ga dama duk da akwai abin da za a siyo ɗan tumatir da salak da waye, sai ga abin da aka kashe bai fi 150 ba kuma 500 ba ta. Ya ce wancan ba canjin 350. Ta ce na mene ne? Ce canjin cefa ne na garin. Ya ce ai wannan wake da shinkafan dama akwai mai akwai kaza tumatiri wa na lissafa za a ci 150. Mata su yi mana haƙuri, ma musu haƙuri, mu ɗabi'a ce a jikinmu. Eh, wani za ka ga ba zai iya haƙura ba, canjin sai an bashi, wani kuma zai kau da kai. To abin da ya sa na faɗi wannan munasabar, ku duba shekara 20 da yana riƙe da adadin kuɗinsa dirhami nawa? 30,000. Allah masani wa ya sani ko shi ma yana da ɗabi'a irin ta wancan ban Allah, ya lissafa kullum za a ci kaza a 30,000 za a samu saura a tsawon shekara 27. Ban san ko kun gane me nake cewa ba. To ita kuma ta kashe kuɗin gaba ɗaya babar Rabi. A duk fa a dare fa ake wannan magana fa, a daren da ya dawo ake magana kuɗi sun ƙare ko ba su ƙare ba. Mata su yi mana afuwa, zaman aure sai ka kara karanta magabata za ka riƙa zama lafiya, don sai ka kamar wannan shine a'a wanda suka fi shi nagarta sun wuce. Akwai abin da kawai afuwa za a kau da kai, kamar yadda ke ma kike masa ka kai mata lokacin za ka yi mata, ke ma za ki masa ya kau da kai. A ƙarshe ita kuma ta kashe kuɗi babar Rabi'a, sai ta ce eh zan baka kuɗi dai na binne su. Sai ta yi masa tauriya, ta ce kuɗi dirhami 30,000 na binne su, amma bayan 'yan kwanaki zan tono maka su. Sai ce to shikenan, kaga tun da rana aka da ai ba wani magana tashin hankali ko faɗa. Asubahi ta yi, shi dama tuni Rabi'a shine liman, bai sani ba wata gaya masa ba. Sai ta ce da shi ba ka tashi ka je kai sallah ba, an kira sallah? Sai ya ce eh ƙwarai kuwa. Shi ɗansa tuni ya tafi, da ya yi sallah ya alwalaita masallaci, aka je aka yi sallah asuba, sai ga wani majalisi a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ga wata zawiya, dattawa duk wani mutumin Madina mai daraja ya zo gurin, har su Imamu na Maliku duk sun zauna. Sai shi ma ya ga to bari ya je ya zauna. Yana zuwa sai ya ga wannan mutumin kamar wannan ɗan nasa, tun da dare ne ba dole ba ne ya gama gane shi. Sai ke ce wani wannan wane ne? Sai suka ce masa Rabi'atul Ra'ayi ne bin Faruk Abi Abdurrahman. Sai ya ji ai wannan ɗan nasa ne. Daɗi da murna sai kasa zaman karatun. Ya taho gida ya zo ce da matarsa, wance wai ɗana shine yanzu yake zama a majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine yanzu yake riƙe da majalisin? Sai dariya ta ce shine. Yana kuka ta ce to barin tambaye ka, da dirhami 30,000 da ka bar min, da Da wannan daraja da ɗanka ya samu, wanne fi maka alkhairi? Ya ce wannan daraja ta ninka wancan. Ta ce to dukkanin kuɗin na ciyar da su akan karatunsa ne, shi yasa Allah ya sa masa albarka. Ya ce abin da kika ya fi ƙarfa ka. Ya ce yanzu ga dirhami 40,000 ƙara miki. To an tuma da ya ce ta tono masa su. Kaga da a daren kila bai je ya gani da idansa ba, ta fara ce masa wannan yaron naka da ka bar shi, malamai na kai shi, tun da bai gani da idansa ba, ba dole ba ne ya gamsu. Amma sai ta bar shi, laisal khabaru kal mu'ayana, gani ya kori ji. Da ya je gano da idansa sai ga abin da ta yi ya fi ƙarfin dirhami 30,000, ga 40,000 da ya zo da shi ya ce zai ƙara mata. Muhallin shada cikin wannan kissa shine, shin Rabi'atul Ra'ayi malamin su Imamu na Maliku, mahaifiyarsa kawai haifarsa ta sake shi? Aiki ta yi. Da ta yi aiki, ku duba abin da Allah ya mata. Ta yi aiki, Allah ya mata. To shine abin da kullum muke faɗa. Lokaci ya riga ya ja, dole a nan zan takaita, amma sai na kawo mana kissoshin malamai da yawa, saboda wannan ayar ya kamata iyayenmu mata na wannan zamanin, wanda Turawa suka wanke musu tunani suka ce wai maza sun basu da tarbiyya, su ji yadda magabata suka yi domin su gane tarbiyya ta uwa mace ce, namiji mai taimako ne. Idan kuwa mace ta ce ba za ta yi ba, wai saboda namiji ya batta da aiki, to ko za mu yi ta ganin abin da muke gani yanzu mara kyau. Ke za ki tarbiyya? To ai rayuwa ma ta nuna tsakanin namiji da mace wa yake ɗaukan ciki? Ke in kin isa ki ɗauki cikin ki ce barin aje shi kai, ko kuma kai ma ɗana ga cikin kai ma kai. An taɓa yin haka? Tun daga wannan a rayuwa ma Ubangiji ya nuna mace ita ce mai tarbiyya. To amma iyayen mata sun ƙi yadda. Insha Allah gobe za mu dora daga cikin darussan da mata ya kamata su ɗauka a cikin wannan aya insha Allah. Sannan kuma mu zo maganar yadda ta yi bakance ga Allah subhanahu wataala. Nan za mu dakata, lokaci ya ja. Allah ya sa mana albarkacin abin da muka karanta. Allah ya sa wannan darasi ya zamo darasi ne ga iyayenmu mata waɗanda suke sakaci wajen tarbiyya da waɗanda suke ganin tarbiyya ba aikin su ba ne su kaɗai. Allah ya sa su faɗaka su gane, su yi wa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya akan abin da ya kamata da tarbiyyar 'ya'yansu. Allah ya sa mana albarka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.